To madalla masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin na Tattaunawa shine da kan gayyato masana ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki, tsaro, sarakuna, mata da matasa, inda muke tattaunawa a kan batutuwa daban-daban da zilmar ilmantarwa, faɗakarwa, har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nakan jagoranta. To kamar kullum a yau Talata mun sake kasancewa a cikin zauren na shirin Tattaunawa, wanda muka samu bakuncin shugaban kamfanin buga jaridar Dillaliya kuma shugaban ƙungiyar masu sharhi na arewacin Najeriya, wato Alhaji Muhammad Ibrahim Gamawa, wanda za mu yi duba akan abin da ya shafi wato binciken da ake wa tsohon gwamnan babban banki da kuma ma halin da a Najeriya ta samu kanta na tattalin arziki. Wannan shine maudu'in namu. A ranka daɗe, barka da shigowa cikin shirin.
Masha Allah, Malam Umar. An saurari, barkanmu da.
To madalla. To a wannan mu fara kallon wannan turka-turka da badakalar Emefiele wanda ta ja take ci gaba da jan hankalin 'yan Najeriya kawo yanzu, wanda wasu dai mu fara kallon masu tunanin cewa bita da kulli ake yi masa saboda wala Allah ya yi sauyin kuɗi ana gab da kafa wannan gwamnati, wanda kuma ake ganin shi ma shugaban ƙasa ɗin da kansa a wancan lokaci kafin ya zama shugaban ƙasa ya ce dan shi aka yi wannan shiri dan a hana shi kaiwa ga wannan muradin. Kai ma kana kallon wannan a matsayin a tarnaki ko a ramuwar gayya?
Wato Malam Umar, kaman kuɗi ne wanda ke da fuska biyu. Na farko, halin ɗan siyasa ne idan ya zo ya rama abin da aka yi masa, in yana da sulta, da zarar ya samu sulta akan abokin gaba ko kuma wanda ya masa, to ya rama. Wannan tun daga inda suka aro siyasa, wato Ana yin haka.
haka ake.
Amma ni ban ɗauke shi a in ma akwai ramakon gayya zan ba da kashi 20 ne cikin 100, amma kashi 80 ya nuna ko da ɗan da Emefiele ya haifa ya zo ya samu shugabancin Najeriya, dole ya kamata ya bincike shi, domin saboda abin da aka ya wuce la haula wala quwwata, ya ma kai min sheri, ya ma wuce duk inda kake tsammani. Ba a taɓa mai da Central Bank kamar wani wata saniyar tatsa a Najeriya kamar wannan lokacin ba. Duk shugabannin da aka zarga da cin hanci da rashawa, to babu wanda ya amfani da Central Bank a matsayin wato wata saniyar tatsa kaman gwamnatin Janar Muhammadu Buhari.
Oh, to ma ita gwamnatin ma.
A gwamnatin Janar Muhammadu Buhari, shi Emefiele karen farauta ne. A kaman aka ce ka kawo naira 200, shi kuma sai in ya bada 200 sai ya maida shi 500, shi kuma 500 nasa da makarabansa. Duk lokacin da aka yi kafa gwamnati, ko da ta farar hula ko ta soja, to abin da ake shugaban kasan waɗanda yake fara kiransa ya tambayi halin da ƙasar take ciki, to su ne babban gwamnan banki, Central Bank, sai kuma shugaban NNPC tun kafin ya zama group managing director. Wa'annan su biyu su ne za ka san halin da tattalin ƙasa, arzikin ƙasa yake ciki. Gwamnatin Janar Abacha, mun san dalilin da yasa aka yi ta zargin ta da cin hanci da rashawa, ba don ta kai yadda ta kai ba ne. A'a, na farko da ta zo sai ta fuskanci waɗansu ƙasashe saɓanin ƙasashen da suke tatsan Najeriya, wato saɓanin Amerika, saɓanin Ingila, wanda ke ita ce uwar da ta raini Najeriya. Sai koma can Asian ta ga sai ta harkokinsa da su. Kaga wannan. Sannan kuma waɗanda suke da baki, wato kasa an ce baki da wuta abin tsoro, wato Yarabawa waɗanda suke controlling, waɗanda suke wato riƙe da kafofin yaɗa labaru, wanda ta hanyar su ne aka kada gwamnatocin da suka wuce, to su ma suka fuskance shi.
harkokin yaɗa labaru,
In ka duba abin da ya kada jamhuriya ta farko shine matsalan Awolowo da Samuel Akintola, wanda aka fara shi a Ibadan, ake ce masa the Wild Wild West, shine ya kada
gwamnati. Wannan maganan ubangida ɗin nan ba yanzu aka fara?
Ba yanzu aka fara shi ba. Sannan abin da ya rusar da jamhuriya ta biyu ta hanyar 'yan jaridu, shi ma an fara shi da Ibadan, da matsalan Omoboriowo da Bola Ige.
To kaga wannan suna. To a wannan lokacin aka kirkiro Afenifere, aka kirkiro NADECO, suka fuskanci Janar Sani Abacha.
Ƙwarai.
To amma a duk lokacin Janar Sani Abacha din bai amfani da Central Bank ba. A lokacin duk sun ɗauke su wajaje ne masu tsarki wanda yake ana iya cin hanci da rashawa a ko'ina, banda ana domin nan su ne kai ga Najeriya ɗin ta fuskacin tattalin.
amma Ma'ana ba a wasa da wannan.
Ba a ma taɓa su. Eh, haka ne, ana samun kuɗi ta hanyar NNPC, amma ana bi ta halas a girbi haram a ciki.
Kamar ya?
Yauwa, kaman akwai ana ba wa kamfanoni abinda ake cewa contract na fita da mai, gurɓataccen mai. To kaga su waɗanda suke badawa ana bi suna ɗauko 'yan korensu, karnukan farautansu, a ba su domin su ba da wani commission. Kaga wannan a cikin halas ne aka sa haram ciki. Sannan akwai abin da ake ce ma oil block, wato rijiyoyin mai wanda ake haka. Akan kaga matsalar Malabo ta fito fili a lokacin Abacha. To nan ma kaga halas ne a bawa kamfani na gida ko na waje ya zo ya haƙi mai domin amfanin Najeriya gaba ɗaya. To a cikin masu bayarwan sukan sa 'yan korensu waɗanda in suka zo ga abu na kaga wannan bai amanar da suka ci amana ce, amma ba ta da yawa, ba ta kai ta karya NNPC ba. To a Central Bank kuma a lokacin kawai ita amfanin Central Bank fa shine ta yi regulating, ta zamanto idanu ga bankuna. A lokacin bankuna ɗin za ka ga kashi 70 mallakan gwamnati ne, kashi 30 ne mallakan 'yan ƙasa. To amma daga bayan sai aka zo aka sai da bankunan gaba ɗaya suka koma hannun 'yan ƙasa.
'yan Kasuwa.
Yawwa. To Central Bank, to lokacin Sunusi sai aka fara cewa a Central Bank ɗin ita ma ta riƙa taimaka ɓangarorin ilimi. Sai suka riƙa, daga nan suka fara alaka da contractors. In ba don haka ba, da alaka kaɗai da suka yi da 'yan kwangila shine gina gidajensu lokacin da za a dawo Abuja. A nan Abuja za a ga Central Bank quarters, Central Bank quarters suna da yawa. To wannan shine ɗai alakansa da 'yan kwangila. To amma da suka dawo suna gine-gine a makarantu na su ma tasu gudumawar da suke badawa. To nan ma suka ƙara alaƙa da 'yan kwangila. To daga baya sai aka ce aka koma a zamanin Babangida, aka koma aka canji tsarin economy, aka kawo kasuwar cinku mai galihu. Aka zo aka zama cewa gwamnati ne za ta saida ma masu hada-hadar dola wanda ta yadda da su, wanda take cewa bureau de change.
Sai aka ce wai ba ɗin da ake magana.
Eh, kasuwar a wai ba kuma za mu dawo kansa. Kasuwar cinku mai galihu. Sai aka ce to ga yadda za a sai da dola, sai a ce kamar an ce a sai da dola a naira 14. Kaga su sai aka ce to yanzu a yi rijistan waɗansu bureau de change waɗanda gwamnati ta yarda da su. To su sai a saida musu a wannan farashin. Su kuma idan sun zo sai su saida mai buƙata a nawa, su ɗan ƙara kamar naira 1 ko naira 2. To amma daga ba sai abin ya lalace, sai ya zama to ana ba su wannan ɗin ma dai ma'aikatan gwamnati masu badawa, maimakon su bari suka shiga cikin wannan harka su ma, ko dai su yi rijistar nasu bureau de change ɗin ta ƙarƙashin ƙasa ta hanyar baba na ɗaka gemun waje, ko kuma wani ya je, alhaji ko kuma musta ya je ya rijista ɗinsa nasa na kansa, nasa ne kamfanin, amma fa kafin su bashi sai sun karɓi na goro. Duk da haka dai kaga Central Bank tana amsa sunanta, ba ta lalace ba. In aka tashi to za a ba manoma taimako, sai aka ce to ba a so a haɗa 'yan kasuwa da Central Bank, sai aka ƙirƙiro bankin manoma. Aka ba shi MD-nsa, har kuma aka riƙa appointing chairman. Rimi ya taɓa chairman ɗinsa, da aka naɗa shi minista aka ba su Lamido shi ma chairman. Sai ya zamanto duk abin da yake in manomi na neman bashi, manomi na neman wani abu, to ya tafi can.
Ba ta CBN ba.
CBN sai ta yi alaka da wannan bankuna. Haka kaga kenan da bankuna take aiki. Sannan aka zo ciyar da masana'antu gaba, nan ma sai aka kirkiro Bank of Industry. Kaga nan ma ba wanda zai ji Central Bank manomi ya ce yana da alaka da su. Kaga aka yi turaku, aka zo aka yi a kabido, kamar ga mai wanda yake gudun kan ruwa doke shi a ƙauye. Aka zo aka yi lema da za ta hana dai Contact na kai tsaye da 'yan kwangila da Central Bank. Duk domin a tsare mashi Central Bank ɗin mutunci a matsayin sana ba hannu ba. In ka kira shi hannu, to akan yanke wa ɗan adam hannu kuma ya ci gaba da rayuwa. A matsayinsa ba kafa ba, akan yanke kafa ma ɗan adam ya kuma rayu.
Yana rayuwa,
A matsayinsa na mai na kai.
Gaskiya ne.
Wanda a kan nan idan ka yanke kai daga wuya, mutum ba zai ji ba, mutum ba zai gani ba, don kai idon yana tattare da kai fiska gaba ɗaya haka, kaga sai mutuwa.
Da kan,
To aka yi duk gwamnatocin da suka gabata suka ba wa Central Bank kariya na yanda ba za a shiga a
To amma yaushe za mu iya cewa wannan banki ya lalace?
Shine nake son dawo.
Daga wace gwamnati?
zamanin Janar Muhammadu Buhari.
A lokacin Buhari?
Da ƙwarai da gaske. Awwalan da ba a ɗauko mutum daga wani waje daban a ce a'a kawai an baka gwamna, sai kana da alaƙa, ka san yadda gwamnati take tafiya. Daga zamanin Jonathan Yar'Adua aka fara ɗauko mutane daga bankunan kasuwanci, aka ɗauko Lamido Sanusi. To Lamido Sanusi ƙwararre ne wajen abin da ake cewa risk management, wajen kasada, wajen kasadan kasuwanci.
Ɓangaren haɗari. To lalle.
Kaga kenan shi sai ya ɗanyi a hankali, ya ɗanyi a hankali. To amma daga baya sai aka sake ɗauko, aka nemi kuma a ɗauko wani. Kaka tuna lokacin fa in aka ɗauko wani daga bankin kasuwanci ba damuwa, domin gwamnatin tarayya ita take riƙe da kashi 60 ko 70 na jarin wannan bankin. Kaga kenan bankin kamar na gwamnati ne.
Eh, sosai.
In ka ce ma Bank of the North, sai a ce ai na jihohin arewa.
Arewa ne, yes.
Ka kenan aka ɗauko wani daga wannan wajen aka ba shi kenan, wato tula bata rabu da kalaye ba, ko ba gane ba, still dai ba na waje aka ɗauko ba. To bayan an mai da bankuna hannun 'yan kasuwa, gwamnatin tarayya ta fidda hannunta, to ɗauko wani daga can kuma, to ka ɗauko wani ne wanda babu ruwansa da gwamnati, abin da ya sani a saya a ci riba, bai yarda da faɗuwa ba, ta koya a ci riba. To shi ka kawo Central Bank. To aka fara lalata Central Bank ta hanyar ɗauko mutanen waje. Aka ɗauko Lamido Sanusi aka kawo shi. To Lamido Sanusi duk da ya yi taka tsantsan, domin shi ɗan gurguzu ne ga tsarin rayuwarsa. Shi duk da ya tsiro daga Yawwa, duk da ya tsiro daga gidan sarauta, amma aƙidansa kamar na Malam Aminu Kano ne, aƙidansa kamar na Dr.
Communist kenan.
Yusuf Bala Usman ne, duk da kuma ya je ya yi karatun addini. To kaga sai ya zama kamar roshe, ya haɗa kwaminisanci da kuma tunanin addini.
Oh, da tunanin Yawa, to na.
Da tunanin addini. Yawwa, kuma gashi kuma sai ya samu kansa a cikin kogin capitalism. Ta yaya zai iyo ya fito? Wannan sai da Allah.
Yana da wahala.
Ana haka term ɗinsa bai ƙare ba, balle mu gane ina ya dosa.
Suka samu matsala da shugaban ƙasa.
Yawa, kamar yadda Murtala ya wata 6 aka kashe shi, shi ma ba mu ga inda ya dosa ba, mu fara cewa ina ya dosa ba.
Balle a
Lokacin yawa, lokacin yana kakkaɓe hannayen waɗanda ya ɗauka cewa su ne suka ɓata ƙasa. Bai zo ya zauna da ya shimfiɗa taburman, ka gane, yana ƙoƙarin ciyawan da bai ma zauna a kai ba, sai aka kashe shi.
Bai ma zauna a kanta ba,
Kaga Murtala ba za a masa alƙalanci a ce gashi ba. To haka Sunusi Lamido shi ma kafin ya abin sai suka samu matsala da gwamnatin da ta kawo shi, da gwamnatin da ya gada, da gwamnatin da abin, wato da gwamnatin Jonathan kenan, wanda kaga Yar'Adua ne ya kafa shi, ya kawo shi.
Yar'Adua.
Amma along the line Yar'Adua ya bar duniya, to shine Jonathan ya karɓa, sai suka samu matsala. Ana irin wannan kawai sai aka ɗauko kuma wani daga bankin kasuwanci, shine wannan wanda kake tambaya a kansa. Shi kuma ana ga dukkan alamu ubangidansa ne ya shiga ya fita, mai bankin da ake cewa Zenith, wanda shine ubangidansa, ya shiga ya fita aka ba shi wannan abu. To kaga daga nan.
Kamar in kace ya shiga ya fita, har da tuhumar cin hanci da wasu abubuwa ko ba da toshiyar baki.
A Malam Umar, kamar a America akwai wanda ake cewa Washington lobbies. Duk abin da kake so, ko a wata ƙasa ko a gwamnatin America, suna nan suna zaune a gidajensu, ba su aikin komai. Sai dai ya za a yi musawa ne ya zama managing director na NNPC. In yi shi kuma ga abin da zai ba su. Haka kuma ya zan yi samu rijiyar mai a Nigeria ko a Kuwait, sai aka ce to senator wani shi ya taimaka musu lokacin kaza, da ka zo ka nemi kaza ɗin nan a wajen.
Yana da wannan alfahari.
Yawa, sai yi wa shugaban sarkin Kuwait din magana ko shugaban Najeriya magana. To su waɗannan su ake ce musu Washington lobbies. To da aka kafa Abuja ma akwai Abuja lobbies. Da ana kiran su Kaduna Mafia.
Eh, haka ne.
Bayan yaƙi, tun da sojoji 'yan arewa ne, sai suka zamanto da 'yan arewa 'yan siyasa da sojojin arewa su ne suke sa a yi wa mutum alfarma a gwamnati, sai ake kiran su Kaduna Mafia. To amma yanzu da aka dawo Abuja, sai suka zama su kuma Abuja Lobbies. Akwai Hausawa a ciki 'yan arewa, akwai Ibo a ciki, akwai Yarabawa a ciki. To ya samu Abuja Lobby suka shiga suka fita.
Ya samu wannan mukamin.
Ya sama ma yaronsa shi Emefiele wannan aiki din. Ba shi ya nema ba, yaronsa ya nema. Bai nemi dole da akwai farashi, akwai kuma alkawuran da za ka yi in ka je ka samu Abuja Lobby suka yi maka al'amura. To a wani lokacin da ya zo aka samu haɗin, tun da shi na waje ne, sai duk waɗansu abubuwa aka ƙwace su wanda ya kamata a yi bankuna su yi alaƙa da 'yan kwangila, sai Central Bank ya koma yana yi da kansa.
To nan aka fara samun
Nan aka al'amura suka lalace. Shi ko Buhari, ko ka kira shi bai cin hanci da rashawa, to in ka zaga ka dawo kai wata irin muƙabala da mai sansa, za ga cewa shi mai cin hanci da rashawa ne. Domin kamar ya ce, idan ka dubi Magana Jari, akwai wani labari an ƙi cin biri an ci dila.
Eh, haka ne.
An samu wani mutum, wani ɗan sane ya same ya ce, "Wane, tashi mu tafi mu yi sane." Ya ce, na ba na na tuba."
"A
"Ka tuba?" Ya ce, "Ni kawai yanzu ka je ka sato in ajiye maka." Ya je ya tafi zuwa
aljihun mutane.
Aljifa, ya ta yanke aljifa, ya ta kawo, ya zo ya ajiye mashi. A shi kuma ya haɗa baki da dogari.
Eh, haka aka yi ƙwarai kuwa.
Ya ce, "To ku zo ku kama ni." Ya dawo ya karɓi abinsa, kasuwa ta ci ta watse, sai ya ga dogari na bugu ne.
Kaga dole
Sai ya tafi, ya ce, "Zo ka karɓi abinka." Ya ce, "A abuna ko abinka?" To kaga ɓarawon zaune shi ma ɓarawo ne. To abinda Buhari
Amma ta ina Buhari ya zama cikin wannan kwatance, domin an yadda cewa mai tsarki ne?
Shikenan. Eh.
Yawa.
Tsarkinka shine kai ka tsarkake kanka kuma ka hukunta wanda bai da tsarkin. Sai ka zamanto na jikinka, wa'inda ake cewa na gulle dangin sarki a sarautar Kano, to su kuma baka hukunta su. In aka kawo magana a kansu ka ce ƙarya ake musu.
To za mu duba watakila yadda na ga sunayen waɗansu da ba a zata ba sun fara shigowa cikin wannan tuhuma bayan da shi shugaba Tinubu ya kafa wannan kwamiti na bincike wanda an fara bankaɗo waɗanda watakila nan gaba ba musamman sunayen da za su fito ba. Amma kafin haka bari mu je hutu rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan shiri yake kasancewa, wato na tattaunawa a yau tare da shugaban kamfanin a jaridar Dillaliya kuma shugaban ƙungiyar masu sharhi na arewacin Najeriya, wato Muhammad Ibrahim Gamawa. Yanzu lokaci ne da za mu ɗan numfasa kaɗan mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. Ku dakace mu. To haka yake masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun, kuna dai tare ne da Kaftan TV Hausa da ke zuwa muku kai tsaye daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda kuma muke tare da Muhammad Ibrahim Gamawa, wanda kwararren ɗan jarida ne kuma shugaban kamfanin buga jaridun Dillaliya, sannan shugaban ƙungiyar masu sharhi na a arewacin Najeriya. To ranka daɗe, barkamu da dawa.
Masha Allah, Malam Umar.
To muna maganar Emefiele, ana ganin kamar ko da yake shekaran jiya shi ma da kansa ya musanta zarge-zargen da ake masa, musamman na tuhumar da ake ya buɗe bankuna har 500 da wani abu, kusan 600 a ƙasashe daban-daban.
Ya buɗe account. Ma'ajiya.
Asusun, yawa, asusun ajiya a bankuna. Sannan kuma mun fara ganin sunayen waɗansu, har da Boss Mustapha, tsohon sakataren gwamnatin tarayya, da ma waɗansu da ko jiya ma an aika musu da sammaci. Ta ina za a akwai masu ƙungiyoyin rajin kare haƙƙin bil'adama da suka fara shigowa suna cewa ana shiga haƙƙin shi Emefiele da maka ya za mu haɗa hancin waɗannan abubuwa a lokaci guda?
Eh, wato duk wanda za in aka tashi za a yi bincike na tsakani da Allah, za a samu mutane da yawan gaske. Misali, da gwamnatin Buhari ta zo, ba a san inda ya fuskanta ba. Waɗanda ba su san shi ba sai suka ɗauka cewa kawai suka janye hannunsu, ba su cin hanci ko rashawa da sauransu. Na kusa da shi kuma sai suka buɗe ƙofa a ita wannan Central Bank. Abubuwan da ba Central Bank ne da alhakinsa ba duk sai ta riƙe. Shi kuma gwamnan sai ya zamanto yana, tunda ba shi ya naɗa shi ba, yana ƙoƙarin ya nuna cewa shi fa mai ladabi ne, mai biyayya.
Shi ya naɗa shi.
Saboda haka yaran fada na gulla dangin sarki na kusa da Buhari suka riƙa amfani da shi. Noma aka ƙwace abubuwa a hannun abin da ake cewa ba Bank of Agric. Aka ƙwace abubuwa suka dawo Central Bank. Maimakon waziri shi ke abu, sai fada shugaban kasa misali ta karɓe. Wannan na faɗan tsakanin Central Bank da bankuna. Industry kanta sai ya zamanto a daga Central Bank ne.
Ita Bank of Industry din ma.
Duk aka ƙwace komi da gaske aka mai da shi. Sai ya zama shine gwamnan Central Bank, shine kuma bankunan 'yan kasuwa, shine kuma bankuna masu agazawa 'yan kasuwa. Sai ya zama shine komi. Kuma su ministocin Buhari dukkan su in ka ce za ka yi bincike babu wanda za ka rasa a cikinsu. Don sai zama kaman a gida ne suka kwana 2, 3, 4 ba su ci abinci ba. Sai aka kawo tire cike da abinci. Duk sai aka ce kowa zai sa hannu. Tunda su duka shaƙiƙai ne. Daga uba sai uwa sai 'ya'ya, 'ya'yan daga mace sai namiji, kaga muharraman juna ne. Saboda haka suka zo suka sa hannu. Idan aka ce za a yi binciken nan, ba ministan Buhari ɗaya da zai sha.
Ko ɗaya.
Da wuya. Da wuyan gaske.
Ta cikin CBN ɗin?
Eh, ƙwarai. Alaƙa da CBN sosai. Don CBN ɗin ta shigar da kanta abin da yake ba shi ba ne. Kuma don ƙarfin da ya a fada shugaban ƙasa sai ya zamanto hatta ministansa ta finance wanda ya kamata ya kasance ƙarƙashin ta sai ya fi ƙarfinta.
Ya fi ƙarfinta.
Kawai idan ya tashi fadan yake zuwa kai tsaye. Maimakon ya je wajenta, ita kuma ta tafi masa fada. Sai kawai ya riƙa, sai aka gwada masa hanyar fadan kai tsaye. Ministan ma ya ta nemi ganin shugaban ƙasa, bata gani ba, amma shi kuma ƙofar shugaban ƙasa a buɗe yake.
Gan shi ba amma. Wanda a da ba haka ba ne.
A da ba haka ba ne. A zamanin su Adamu Ciroma, a zamanin su wa'annan duk su Chu Okongo, su Kalu Iduka, Kalu Iduka Kalu, duk ba haka ba ne.
Soludo.
Eh, so, ina maganar ministoci ne na
Oh, ministocin na, okay, to ba su ban
ka gane ai. Saboda haka duk yanzu sai ya ƙetare su. Saboda haka shugabannin parastatal sai suka gane akwai makwaɗaita a fadar shugaba Buhari, sai suka ƙetare ministocinsu.
Su ma?
Dukkan su mafi yawa. Ko GMD ɗin ma haka an yi wannan zargi.
Na NNPC.
Na NNPC shi ma sai ya ƙetare ministan, sai riƙa tafiya kai tsaye. Saboda haka yanzu waje ɗaya aka tono, da wuya a samu minista uku wanda za su tsira daga wannan. In ko kaga wani ya tsira, to an mai da shi saniyar ware ne, ya nemi ya kutsa ciki bai kutsa ba.
To amma shi Muhammadu Buhari baka cewa ba ƙwararre ba ne da ba zai iya hange har ya gano irin waɗannan illoli ba. Rauni ne ko menene?
Akwai rauni, akwai tsufa, akwai rashin lafiya. Saboda haka uku tun haɗu. Dama shi a tarihinsa mutum ne mai raunin gaske, bai san ya raba faɗa ba a rayuwarsa.
To kwata-kwata.
Ko ɗansa ya san yana da wannan raunin, ko matarsa ta san yana da wannan raunin, bai iya raba faɗa ba samsam.
Kamar misali?
Bai iya ba mara gaskiya gaskiyarsa ba. Shi a wajensa ka zo ka yi masa biyayya, in ka masa biyayya komi aka kawo yana ganin kamar in yi maka magana ko ya hukunta ka, to zai cire masoyinsa ne daga jikinsa ya kawo maƙiyinsa, cewa su kanka kawai ake.
Shikenan.
Gaskiyarka da mutuncinka da zama mai riƙe amana shine ka masa ɗa'a, makauniyar ɗa'a, ido a rufe, kunne kuma a toshe, amma kuma shi kake bi. To haka Janar Muhammadu Buhari yake. Don karkace ya yi gwamna, duk sojan da ya yi gwamna, in abubuwa sun tafi daidai ba abu nan ɗin sauna farar hulan da ya kawo kwamishinoni da permanent secretary da directoci su suka taimake shi abubuwa suka. Mutumin da yake bariki ya kamata ya zauna a bariki, mutumin da aikinsa kawai iya kashe mutum, kamar yadda wannan ya faɗa a ɗaya daga cikinsu, Nura Imam, lokacin da suka kai wa sojojin Air Force, suka kai wa Abiola hari, ya ce mu kawai abin da aka mana training ɗinmu, mu kamar Kamar mahaukacin kare muke.
Harba mu kashe.
To mahaukacin kare ina zai iya tafiya da ɗan adam? Sun shiga ne kawai domin a lokacin Tura sun ga suna so su mai da su jam'iyya ta biyu. In ka ce jam'iyya biyu ne suka mulki Najeriya, sai a ce jam'iyyar kaki da jam'iyyar farar hula. Su dai ba a kiransu
Amma an ga Obasanjo ya canza wannan kakin, ya kutsa kuma kamar ya taɓuka abin.
Tsarinsa daban ne, tsarinsa daban ne, domin Obasanjo yana mu'amala da mutane. Obasanjo irin 'yan sojojin nan ne kuma 'yan siyasa kamar Babangida, kuma ya samu wa'annan sun kewaye shi tunda su suka kawo shi.
Obasanjo ba kawai ya tsaya a abin da ake cewa officers mess ba ne. A'a, yakan fita ya je cikin gari ya hurɗansa da 'yan da farar hula.
Sannan ya dawo.
Haka Babangida ma. Amma shi Buhari idan ka sa shi a bariki, zai iya shekara 2 bai fita wajen barikin ba. Ba a ce yana shan giya ba, ko ya je officers mess zai iya shan ruwa ko kuma minerals ya fito. Amma abokanansa soja, gidansa soja, wajen zamansa soja, wajen yawon, wajen aikinsa office, wajen yawonsa gidansa. So bai mu'amala da mutane. Zai iya zama yanzu ka kai shi irin barikin nan da ke cikin daji, kamar ka kai shi barikin da ke Elele, wanda yake tsakanin Bayelsa da Rivers, cikin daji, to zai iya zama a wajen bai fita, yana da aboki a cikin gari Rivers ko kuma a cikin Bayelsa ba.
Haka duk tarihin inda ya zauna.
Haka yake. Kai kenan sai ka zo ka ce sai aka tura shi aka ce je ya zama gwamna a Borno.
Haka aka yi.
Babban na kusa da shi wane ne, tun da bai da deputy governor? Sakataren gwamnati, head of service, kwamishinoni, wane ne su suke tafiyar masa da gwamnati? A tsara komi ya zo ya sa hannu.
Tun wancan lokacin.
Kaga Murtala, ai kaga shi wanda ka faɗa, Obasanjo bai taɓa gwamna ba ai ko?
Bai taɓa gwamna ba, eh.
Babangida bai taɓa yin gwamna ba.
Ƙwarai kuwa.
Duk sun zauna ne alakansu da farar hula shi ya ba su sanayya ga farar hula. Shi yasa a gwamnatin Janar Muhammad Ibrahim Babangida, in ka dubi littattafan da suka yi maganganu a kansa, za ka tara cewa shi in ka zo in security suka ba shi labari, to shi kuma suka ce gashi a Gombe fa ana abu kaza, bayan an gama zai ce ina da wani a Gombe, bari ya kira wane, ku bincika mu yake faruwa.
Bai yadda da wannan ba ko yana shakka.
Ko yana shakka ko kuma yana so ya tabbatar, ya san munafurcin fada.
To.
Ka fahimci To shi ko Buhari kana gaya masa yana gungurin a zaune a waje guda, kana gaya masa zai ce a'a, wannan masoyi na ne wanda ke mun da'a, shi ya bani wannan labarin.
Eh, na gane, eh. Oho, to na. Kuma na hau na zauna.
Shi kenan. Shi yasa gwamnatinsa duk ta cika da blunders. Tun lokacin yana shekara 44 ya karɓi mulki a soja, ya yi blunder. Yaran waɗanda suke tare da shi suka ga in fa suka bashi abubuwa za su lalace, suka kifar da shi. Yanzu kuma ya zo zamanin farar hula, shi kuma shi kenan wa'in suka kifar shi.
To amma kafin watakila mu ƙara wannan, akwai sarƙaƙiya a nan gurin. Wannan bincike zai iya kaiwa kansa kuwa? Saboda akwai alaƙa dai da ake ganin wacce ba ma mai daɗi ba tsakaninsa da shi shugaba Tinubu, amma ana ganin akwai alfarmar da ba a iya zuwa kansa. Sai dai akwai wani fage da aka fara ƙetarewa, musamman mai bashi shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, kwanakin baya ya fito ya yi magana cewa ba wanda ya lalata gwamnati ko an lalata tsarin gwamnati a wato a lokacin shugabancinsa na shekaru 8 da makamantansu. Za a iya tunanin bincike zai iya kaiwa gare shi in aka rufe ido?
Me zai hana? Me zai hana? Bincike zai iya kaiwa gare shi, domin in an matsa shi ne uwa shi ne uba a cikin wannan harka ɗin. Dole inda aka ga signature sa ya kamata ya kira shi. Kamar yadda jaridu suke faɗa, wani abun ma ana faking signature sa ne, sai ya zo ya tabbatar ni ne na kaza. Shi kansa ya san yana da rauni, shi Janar Muhammadu Buhari ɗin. Sanda aka yi masa juyin mulki aka sake shi, mujallan farko da ya fara interview da ita shine Tell Magazine.
To, bayan ya fito.
Bayan ya fito shekaru da ɗan dama. Sai ya ce musu lokacin da nake mulki akwai abubuwan da aka yi ta yi da sunana ni ban sani ba.
To.
Ya ce misali an je gidan Sheikh Gumi an bincike shi, ban san da wannan ba. Misali an je gidan Aulo an bincike shi, ban san da wannan ba.
To.
Sai ya kira wata kalma da turanci wai fifth columnist. Ana gani fifth columnist yana nufin kenan yan bayan fage masu masa barna ko?
To.
Yana zargin Babangida da makarabansa.
Su Ali Gusau kila.
Yawa, ƙwarai da gaske. To kaga ya nuna shi dama tun asali yana da rauni kuma bai yarda yana da wannan raunin ba. A lokacin yan mafiyansa waɗanda suka kulle suka irin su Abdulbaki Babatunde Idiagbon, mataimakinsa.
Haka lalle.
Irin su Ibrahim Daura Rafin Daɗi.
To.
A Daura Rafin Daɗi wanda yake shine NSO a lokacin. Su ne suka zo suka masa ƙawanya suka kewaye shi, sai abin da suka gaya masa.
Shi ne kuma aka maimaita.
Shi ne kuma aka maimaita. Ai shi ma wata rana wajen kamfen ya taɓa cewa ba zan yarda waɗansu su kulle ni a waje guda kamar yadda ya faru a da ba. To amma da ya zo fa hali zanen dutse. Sabili da haka yanzu ga dukkan alamu cewa shi Tinubu ko dai ya yi abin da ya dace, ya samu abin da yake so a nan gaba, Ko kuma ya bar abin da ya dace ya ga abin da ba so a nan gaba. Me ma'anan wannan?
Yawwa.
Ma'anansa shine idan ya bar wannan barna ta tafi, ya nuna shi ma bai da bambanci da Janar Muhammadu Buhari din. Kaga wannan ko ba zai samu sanadi da dalili na gusar da waɗansu a siyasance domin abin da yake hari a shekaru 4 masu zuwa ba. Kaga kenan ya kamata a kama ministocin da ake gaske, a kama su, gaske su tafi da su ko kuma rashin gaske su ta ɗaure su. Idan haka ta faru, kaga ya yi sharan fage ma waɗanda za a zama masa mishkila a kakar zaɓe mai zuwa. Don duk wanda aka ɗaure, aka yanke masa ɗauri, ko dai yana kurkuku ko ya fito, ba zai riƙe mukamin gwamnati ba sai shugaban ƙasa ya masa ahuwa. Kaga in baka masa ahuwa ba kuma ko kansila ba zai iya zama ba, ko ba ka ba ne?
Sosai sosai.
To kaga talaka kuma za su ce yayi ba sani ba sabo. Kuma duk wannan kofan cire tallafin mai da masifan da ake fama da ita, Buhari ya riga ya gama kashi 95.
Yanzu karasawa ce.
Tinubu kawai dole dole kanwan naki ta sa sai ya karasa, da in bai yi wannan ba, ba albashi, ba yanda za a tafiyar da harkokin gwamnati. Already duk bala'i da masifa Buhari ya riga sa 'yan ƙasa kafin ya tafi. Ga policy na shi na farko, tun da ya zo bai da masana tattalin arzikin ƙasa, bai kafa wani kwamiti na masana ba, babu.
Babu, babu.
Kawai ya zauna tunaninsa ne kawai. Yanzu mu kaddara kullum zaka ji yana cewa middlemen, middlemen su suke jawo wa ƙasa fitina, amma haka ne da gaske ne?
Su wane ne middleman ɗin?
Yawwa, abin da ake cewa middleman yanzu, kamar a kasuwa, mukaddara an bada misali da kasuwar Gamawa, sai mutane su kawo gero kasuwan, a kawo kamar buhu 200. Yan gari talaka ba su da kuɗin sayan buhunan nan ko?
Eh.
To dole alhaji wane da ya ajiye kuɗin buhu 200 nan zai iya sayan su, shi kuma ya sayar bayan kasuwa. Ko ba haka ba ne?
Ƙwarai kuwa, tabbas.
To shi kuma wanda ya kawo buhu ɗaya na cikin buhu 200 nan, in ya ce sai dai kawai wanda daga in ya sai kwano ɗaya zai je ya dafa, shi ne kawai zai sayar ma, ba zai sayar wanda zai saya ajiye ba. To shi kuma kwana nawa zai a kasuwan nan, tunda kasuwan nan yini ɗaya kawai take ci?
Lalle lalle kuwa.
To shi a tunaninsa masu kuɗi sukan kawo kuɗi su sai abu, shi yana so ya yanke wannan alaƙa ɗin, kuma wannan alaƙa ɗin tun fil azal haka take.
Haka take, tabbas.
Dole in samu kuɗi na in zo in sayi abu a ranar kasuwa, bayan kasuwar ta wuce in sai da mutane gari, wanda zai sai kwano ɗaya, wanda zai sai sanayya, wanda zai sai ogolo ga Yarbawa. In baka san ogolo ba, shine gongon madara.
To.
In saya. To shi kuma da irin wannan yake faɗa. Kaga wannan rashin sanin economy ne na zamani. Ya kawo ƙwararru na economy wanda suka san tattalin arzikin ƙasa su nuna masa tafarki gwadabe na tsari na rayuwa na wannan lokacin, shi kuma yaƙi.
Babban tarnaƙin da Najeriya take fuskanta shine tarihi yana nuna kamar duk wanda ya yi satar da ta wuce ta fita hankali, ya tara maƙudan kuɗi ta hanyar satan, hukunci ba a cika kaiwa ga hukunta shi ba. Watakila ba za a yi mamakin ganin ƙungiyoyin sa kai da waɗansu da za su yi ta kiraye-kirayen cewa ana take hakkin bil'adama ba. Shine wani kan ce in za ka sha giya kawai ka sha ta dubu.
Ka sha ta dubu.
Akwai lokacin da za a gyara irin wannan barna kuwa, musamman a ƙarƙashin shugaba Tinubu?
To shi Tinubu dai har yanzu tukunna bai misali a yanzu ya fara ne, ya zama ɗan Yarbawa mai wuyar gaba, ya fara da waɗanda suka yi masa wani abu. Shin zai rintsa idanu ya nuna ba sani ba sabo? In kwa zai yi haka, to kaga dole ya koma NNPC ma, don abin da ya ci doma bai kamata ya bar awai ba. In ko ya bar NNPC, tunda NNPC, shugaban NNPC kafa biyu ya raba kafa ne, da rana yana yi wa Buhari da'a, da dare kuma yana bin Tinubu ya goya masa baya. Kaga da ya zo ma sai aka sake ƙara masa shekaru.
Eh, ƙwarai kuwa.
To kaga ya nuna ga dukkan alamu ba za a binciki NNPC yanda ake binciken Central Bank ba, duk da almundahana da barna.
Duk yana na a NNPC.
kashi 80 a Central Bank aka yi.
A Central Bank aka yi?
Ƙwarai, a Central Bank. Domin ko an sai da kuɗin ko an sai da man ma, ina kuɗin ke zuwa? Ai ma'ajiyan ne, wato randar kuɗin aka je aka fasa ta baje kuɗin suka watse, maimakon a tattara su aka yi ta wani randa, sai kowa riƙa ɗiba yana kaiwa gida.
Ma'ana da ta fashe ɗin nan sai aka kawo 'yan sanda da sojoji suka kewaye ɗakin da ta fashe ɗin. Kaga ba mai iya zuwa?
Babu.
Sai ma'aikatan wajen ko?
Ƙwarai.
Sai kuma wanda ya isa.
Eh, sai suka yi ta jido,
Wanda in ya zo za a ce sha ya wuce. To su ne suka kwashi wannan abu. NNPC ɗin, duk wani abin da ka sani na NNPC ɗin ai ta Central Bank ɗin. Komai ɗin aka baka, ta ina zaka je ka buɗe LC? Ba ta Central Bank ba? To saboda haka yanzu za mu ga in Tinubu da gaske yake, su sun shiga NNPC, sun shiga Central Bank. Amma idan ya kama ɓangare ɗaya zai same su a ko'ina. Aka ce wane nan ya yi wa gidan Adamu ya sace naira 50, a gidan Yusuf kuma ya sace naira 100. To shikenan, kama shi a gidan Malam Adamu. Za ka kwato haƙƙin Yusuf da Adamun duka.
Waccan ɗin ma za ta Duka a can.
Duka a can. Saboda haka wannan ya muni aiki gwargwado. Shi Mele Kyari bai munana mini kamar yadda wannan ya ba.
Gaskiya ne.
Sabili da haka kuma siyasa ba a lahira kake biyan abokin abokin siyasar ka ba.
Eh, a duniya ne.
A duniya za ka yi abubuwa guda biyu lokacin da kake mulki kafin mulki ya fita hannunka.
To wanne da wanne?
A duniya za ka saka masa, za ka saka ma wanda ya maka alheri. A kuma duniya za ka saka ma wanda ya maka mummuna.
Eh, ƙwarai. Ta hanyar hukunta shi kenan.
E ƙwarai, laifin shine ba kai kaɗai ya muni yayi wa abun da ya ba kai kaɗai ya saba ma ba.
Eh, yayi wa ba, Eh, sosai.
Saboda haka tabo yake da shi, sai ka je ka ce ai gashi, ka nuna taban.
Kuma kowa zai gamsu da kai.
Kwarai da gaske, in ka ce an canja kuɗi an wahalar da mutane, kuɗin da zaka ciyar da iyalinka ma ka rasa, waye bai shafe shi ba? Ta yi tunan bai ma sha wannan wahalan ba. Shi ka taɓa je ba a gidansa ba a lokacin ba?
Ba, babu.
To kaga, amma idan ya nuna shi ce ga wanda ya cuci talaka ya canja kuɗi rana tsaka, waye zai yarda?
Kowa zai ji kowa ya shigo ciki.
Talaka za su yarda.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ko ba gane ba?
To amma wannan sirrin dala ɗin nan da yadda take murƙushe naira a kullum kwanan duniya a Najeriya, na ga wani kuduri da wani ɗan majalisa ya gabatar daga jihar Bauchi, jihar kamata Bauchi, wanda yake nuna ya kamata a rabu da dalar nan a koma yuan na ƙasar China. Shin ya fahimci yadda tattalin arziki yake kuma koko hakan zai iya yiwuwa ne?
A'a, kamar dai yana da ilimi amma kuma akwai inda ya gaza sosai sosai.
Na'am.
Don idan ka koma yan ɗin yanzu, tun bayan yaƙin duniya na biyu aka mai da cinikin mai da yan, ai da dala.
Da dala.
Kuma dala ta shiga kasuwannin duniya ta mamaye. Yanzu idan ka ce kai za ka koma ka zama warin gwanki, to da ƙasashe nawa za ka kasuwanci?
To, kuma ina za ka kai man naka?
Wannan abu ne mai kyau ƙwarai.
Eh.
Akwai ƙasashe yanzu da suka tashi suka fara wannan, irin su Iran, irin su Russia, irin su Venezuela.
Mm, wannan BRICS, BRICS kenan kake magana. Ok, to na ɗauka BRICS kake magana.
Yawwa. Eh, da ma BRICS ɗin nake ma magana yanzu.
Mm.
To yanzu ko BRICS ɗin kai tun da baka ƙarƙashin danniyan tattalin arzikin ƙasar America, to kai in ka shiga ka danne kanka da kanka, domin da can ɗin kake kasuwanci.
Eh, sosai.
Baya mu'amala da Russia da yawa. Baya mu'amala da China ma da yawa kamar yadda yake mu'amala da America.
Mm. Mm.
Yanzu waɗansu ne ma ke siyan, agent ɗin na America ne ke siyan mai kuma su kai a China ɗin.
Subhanallah.
Amma wannan dai ya fito ma ya faɗi wannan magana abu ne mai muhimmanci. Kuma eh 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 ƙwarai da gaske, kuma kaman lebura ne a kamfani.
Oh, to.
Ya mafarki ya zama MD wata rana.
Eh.
Kaga mafarki ne mai daɗi.
Amma yiwuwar abin kuma wataƙila.
Yiwuwar abin da ke da wahala. Da za a haka ɗin da an huta.
Mm.
Amma idan BRICS ta yi ƙarfi, ta zama ita ma har ta fara raunana tattalin arzikin Amerika.
Mm. Eh.
To maimakon mu je da latti mu shiga sahun baya, to gara mu je.
To gara tun yanzu mu shiga.
Yawwa, amma fa idan an je akwai farashi.
To.
Har yanzu a siyasance mu bayan Amerika ne, mu bayan Ingila ne. China ba ta taimakawa wajen naɗa mana shugabanni a siyasance.
To.
Ko ba gane ba, ba su ma zuwa nan lokacin zaɓe su ce sun zo duba zaɓe.
Lalle. Mm.
Amma su ake zuwa European Union?
Sosai.
Har ma kaga akwai scandal ma da aka ce an fidda dala wajen nawa, wanda har ma aka kama sunan shi sakataren gwamnati da ya wuce,
Mm. Eh, Boss Mustapha.
Boss Mustapha.
Ƙwarai kuwa.
To saboda haka abu ne wanda yake kawai kamar ka ce kaga rami ne na maciji. Amma ina za ka fara zira a cikin abu na yatsa za ka jefa ko kuma kafa, sai ka duba wane ne za ta maka illa sosai.
Ko ƙafar. Eh, tsaka mai wuya kenan.
Yawa tsaka mai.
To a ƙarshe da yake na ga lokaci ya fara hararan mu, mu kalli wannan ɗan tsari ko shiri da gwamnatin nan ta fito da shi na sauƙaƙawa mutane tafiye-tafiyen Kirsimeti. Ta ce za ta zaftare kashi 50 har ma da sabuwar shekara na tafiye-tafiyen da mutane za su yi. Amma sai wasu suka fahimce shi a matsayin yaudara, Tunda wasu sun yi sammako sun tafi tashoshin nan sun samu akasin haka. Na ga wata sanarwa jiya da aka ce gwamnati ta sake ma tsawaita wa'adin. Kai ya ka fahimci wannan tsari da aka yi, kamar an fafe gora ce ranar tafiya?
Ai ƙwarai, dole a sha ruwa da ɗaci ko?
Eh.
To ba ma ruwa a cikin goran.
To.
Ka gane? Balle ma a sha shi.
Subhanallah.
Domin in ka ce bus, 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 kaga wato kenan daga Abuja abin da ya kamata ka yi, wa'annan kamfanin basa-basai manyan nan irin su ABC, irin su Chisco, da su ya kamata a je a tattauna da su.
To.
Sannan a je Utako, nan ma a samu
A shirya kwangilar da su a ba su kuɗin.
Union ba suna da union ba?
Eh, suna da shi.
To an kira su an magana da su. Kuma in ne ta zirga-zirga ne yana da alaka da wani ministry, ba akwai ministry na transport ba? Kaji ya yi meeting da su shi ministan? Kawai rana ɗaya Mr. President ya sha ya ci amala ta yi masa daɗi ya faɗi abin da zai faɗa. Don ba a fara abun ba. To ko ana nufin, ko ma kana nufin yanzu sai bayan ya dawo hutun ya wuce a biya su, to nawa ne record ɗin waɗanda suka wuce, waɗanda suka tafi? Ana ba da receipt ne yanzu in ka je can?
A'a.
Babu. To kaya kenan kawai ya yi ta ɗan Fulani ne da aka ce da san ƙira ne da ɗan Fulani.
To, ya
Aka ce ya gan shi a kasuwa yake cewa ga ɗan sarkin Fulanin duk duniya. Yi taƙamarka da hujja, yi kaza, yi kaza, yi kaza.
To.
To shikenan sai ɗan Fulani ya ji daɗin kirarin sai ya ce masa, san ƙira ka zo gobe ƙauyen mu na baka shanu biyu. San ƙira sake kirari. Da asusu ba sai gashi ya zo da ɗan jo aye zai kawo, zai karɓi Da ya zo ma ga bukkan su shi kaɗai ne, daga shi sai babansa a ɗan rigar su.
Zai karɓi shanu, eh. To.
Ya ce na zo ne ɗan sarkin Fulanin duk duniya, ka cika alkawarinka. Ya ce ƙwarai ku san kira. Ya ce yanzu da ka gani na ya kama da ɗan sarkin Fulanin duk duniya. Ya ce to jiyan nan ƙarya ka gaya mun na ji daɗi kuma ni ma na gaya maka wata ƙarya. Ba baka shanu ne ba. Kaga shi Tinubu ya gaya ma 'yan Najeriya abin da suka ji daɗi ko?
Eh.
To da suka je suka ga me?
Wasan wayan ko?
wani mawaƙi Wayam.
Eh.
Wani mawaƙi ana ce masa wayam.
Wasan wayan.
To kaga yanzu wannan za mu kafa shi a matsayin ɗan ba alkawarin da shugaban ƙasa ya fara mana kuma muka ga na bogi ne.
Subhanallah.
Ina ma da ba a yi shi ba.
Da ya fi.
Da ya fi. Don me? Da mugun rami gara ƙin tashi.
Gara ƙin tashi, ƙwarai.
To kaga wannan magana ta zama kawai magana
To amma wasu sun kalle shi kamar a salon wata badakala ce, ka kalle shi a haka a fidda kuɗi wasu su
To ai ba a ma kafa ɗan ban fidda kuɗin ba, ta ina za a fidda kuɗin? Kawai ta magana? Ka san fa gwamnatin mulkin soja da gwamnatin farar hula suna nan daban. Muƙaddara a soja, Malam Umar, kai kanal ne. Ko ma mejo kake. Sai shugaban soja, president and commander in chief, sai mistake. Ya ce Brigadier Umar Gombe, to dole faran nan a naɗa.
Oh.
E, ko da kuskure ya faɗa.
To.
A gwamnatin soja haka abin yake. To amma gwamnatin farar hula yana in aka je farar hula, a to ya bi ka'ida ne, ai bai bi ba. Wani ma na iya kawai kurban abin da ya kurba a je kotu ya ce to ya kawai ba a bi due process ba, za a ɗora Umar kawai dan shugaban ƙasa ya faɗa, shi ya kawo kansa.
Lallai kuwa ba shi.
Aka sai da muka zaɓe shi, a kuma zai mana kama karya. To amma a mulkin soja ba haka abin yake ba.
Dikri ne.
Eh, ƙwarai da gaske. To kaga yanzu ta yaya za a biya wannan abu? In ya zama badakalan zai iya zama badakala. Yanzu za a hura president wuta a ce masa kayi alkawari baka cika. To in zai cika kuma ina kake da record ɗin waɗanda suka yi tafiya? Kaga in an cire kuɗin wa za a ba mawa?
Subhanallah.
Cewa za a yi to shikenan Chisco ku kawo mutum nawa suka tafi? A in ma aka faɗin kuma halinka na ɗan Najeriya.
To wata badakalar ce za ta fito sai a ba da alƙaluman da suka wuce hankali.
Ko ba gane ba? Ba an faɗi ɗan Najeriya ba aka ce musu to shiga ga 'yan naira 1000 ga 'yan naira 500 ka ɗauko. An ce da aka tura Bafulata ne sai ce to an gaya mani gaskiya bari na, sai ya duba sai ya ɗauko wannan. An ce da aka tura Bahaushe ya duba wannan wasa ne, amma kuma sai ya zama amma da aka tura can sai ya ce ai naira aka ce in ɗauko na, kuma kowanne an rubuta naira a jiki, sai ya haɗa su gaba ɗaya Sai fito.
Sai ya ɗauko.
To kenan yanzu za a je a samu Chisco a ce to mutum nawa suka tafi? Kana jin bara in ma aka samu yanzu ba za ka ga ƙarin figures ba, ba an yin ma yaya balle ba a yi ba.
Ba a yi ba. Subhanallah. To Allah dai ya wata ya daidaita mu a Najeriya ta yadda tattalin arzikin zai daidaita. Ana cewa dai giwar Afirka, amma watakila a takarda ne. Muna godiya da wannan gudunmawa da ka ba mu a cikin wannan shiri na yau. Masu kallon mu, laifin daɗi karewa.
Duka duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin namu na wannan yammaci na Talata, inda muka tattauna da babban mai fashin baki kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, shugaban ƙungiyar ma masu sharhi kenan na arewacin Najeriya, wato Muhammad Ibrahim Gama, wanda muka kalli wannan maudu'i na tattalin arziki da kuma binciken wa tsohon gwamnan babban banki Emefiele. To a nan za mu dasa aya a madadin bakon da sauran ma'aikatanmu, musamman Suleiman Hassan da Pamilarin wanda suka naɗi shirin, yayin da Mr. Aminu ya sada mu da ku. A madadin su, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake ban kwana da ku. Ku tare mu gobe a daidai wannan gaba, a daidai wannan lokaci, don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asala.